'Yan damfara sun takura wa Adam A. Zango. Abin mamaki, wata mata ta yi garkuwa da kanta a jihar Kano. 'Yan damfara macuta sun sako fitaccen jarumin Kannywood a gaba, wato Adam A. Zango, inda suke damfara suke cutar mutane da sunansa. To kusan dai wannan ba sabon abu bane akan jarumai da mawaƙa da sauran fitattun mutane, inda wasu za su zauna su buɗe shafi da sunan wani jarumi ko jaruma ko kuma mawaƙi ko mawaƙiya, sai kuma su rinƙa yin abubuwa daban-daban akan shafin da wallafe-wallafe, wanda wasu za su ɗauka ai hoton jarumin da aka sa akan shafin shafinsa ne kuma shi ne ke sarrafa shafin, alhalin kuma shi bai ma san da shafin ba, bai kuma san wanda ya buɗe shafin ba. Adam A. Zango ba wannan ne karo na farko da aka yi masa irin haka ba. An taɓa masa irin haka a baya, ba ma sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Yanzu ne dai kawai wasu suka bijiro da irin abin akan Adam A. Zango, kuma suna cutar mutane sosai da sunan jarumin. Suna karɓar maƙudan kuɗaɗe a hannun mutane da sunan cewa Adam A. Zango ne yake karɓar waɗannan kuɗaɗe. To yanzu dai A. Zango ya fito ya ja kunnen mutane, musamman mata masu sha'awar shiga harkar fina-finan Kannywood, domin ko su aka fi rubtawa a cikin wannan damfara da ake yi da sunansa. Don haka jarumin ya yi kira da babbar murya akan cewa a kiyaye, wato idan kunne ya ji, aljihu ya tsira.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gargaɗi nake so in yi wa 'yan fim ɗinmu masu kwaɗayi, waɗanda za su iya yin komai saboda abin duniya. Akwai wani bawan Allah wanda yake amfani da ni, ko in ce yake amfani da sunana da kuma ƙirƙiran WhatsApp chat tsakanin shi da ni, wanda ban san shi ba, ban da alaƙa da shi, ban taɓa wata mu'amala kowace iri da shi ba a duniya. Amma yana amfani da wannan daman wajen ganin ya yaudari matan Kannywood, sababbin jarumai, kai har ma da manyan wanda ba su da hankali, ba su san me suke a rayuwarsu ba. Ya yi guda ɗaya kuma ya ci riba. Yanzu ya taho na biyu, kuma na biyun Ubangiji Allah ya taimaka bata faɗa ba, ta yi min magana kuma na sanar da ita abin da ya yi na farko. Wannan mutumin yana ƙirƙiran WhatsApp chat tsakanina da shi, da namba na da komai za ku gani. Yana nuna kamar ni yaron shi ne, shi ubangidana ne, kamar irin wani mai kuɗi ne wanda yake taimaka min. Don irin yadda yake rubutun shi yake nuna irin ina jinjina masa, irin boss ya ne ya ne kaza da kaza, yake sa 'yan matan su fada da tunanin cewa eh gaskiya ne, mai gidana ne ko kuma wani abu da ya shafi irin wannan. Idan kika fada shikenan, zai nemi ki masa bidiyo na tsaraici da kuma hotuna. Kina yin wannan bidiyon kina tura mata, to kin fada cikin tarkon shi. Zai juyo kuma ya nemi cewa idan baki bashi kuɗi ba zai saki wannan bidiyon ko kuma wannan.
To a nan dai sai dai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, amin. A wani labarin kuma wani abin mamaki ne ya faru, inda wata baiwar Allah ta garkuwa da kanta a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Hukumomi a jihar Kano sun tabbatar da kama wata matar aure mai suna Sa'adatu Mukhtar, mai shekaru 21 a duniya, 'yar asalin jihar Kaduna, wadda take zaman aure a jihar Katsina. Wato an kama ta ne bisa zargin cewa ta sace kanta, ta yi garkuwa da kanta a wani otal da ke jihar Kano. Jaridar Idon Gari NG ta rawaito cewa Sa'adatu Mukhtar ta baro gidan mijinta ne a unguwar Abbatuwa da ke cikin garin Katsina, inda ta baro gidan mijin nata tun kwanaki 10 da suka gabata. Ta dawo Kano ta yada zango a unguwar Tinshama da ke Hotoro. Wadda ake tuhumar, wato Khadija, ta yi kwanaki 7 ne a gidan wata ƙawarta mai suna Salma. Bayan zuwanta Kano, ta sauka ne a wani gida na ƙawarta mai suna Salma, wadda dama sun san juna da ita tun a Katsina, inda ta yi kwanaki 7 a gidan Salma. Daga bisani kuma ta tattara kayanta ta koma unguwar Ɗanbare, duk dai a cikin Kano. Daga bisani kuma shi ma zama a unguwar Ɗanbaren ya gagara, daga nan Sa'adatu Mukhtar ta koma wani otal da ke unguwar Sabon Gari, duk dai a Kano, wanda a nan ne ake zargin ta haɗu kuma ta haɗa baki da wasu 'yan Katsina, wanda a lokacin ne ta kira mijinta da wayar tarho mai suna Abubakar, inda su waɗanda ta haɗa bakin da su suka tabbatar da mijin nata cewa sun yi garkuwa da ita, kuma ba za su sake ta ba har sai mijin nata ya biya kuɗin fansa naira miliyan 60 sannan za su sake ta. Sai dai mijin nata da yake shi ma ba kan wallasa ba ne, sai ya birin kutukulle da maganar biyan kuɗin fansa, ya kuma fara bibiyar wayarta wadda aka kira shi, daga nan ya gano cewa tana jihar Kano. Mijin na Sa'adatu, wato Abubakar, daga nan bai wata wata ba, nan da nan ya hau mota ya nufi jihar Kano, inda bai tsaya a ko'ina ba sai a ofishin hukumar Hisba na Kano.
Ya kuma zayyana musu halin da ake ciki daga farko har ƙarshe. Daga nan ne fa Hisba ta duƙufa aiki akan neman Sa'adatu. Daga ƙarshe aka gano ta a Bama Road, wato da ke unguwar Sabon Gari a Kano, inda Hisba ta yi ram da Sa'adatu ta kuma kai ta ofishi domin ta amsa tambayoyi. To a nan ne dai aka gano cewa Sa'adatu ba kowa ne garkuwa da ita ba, ita ce ta yi garkuwa da kanta da kanta. Sannan kuma a lokacin da ta bar gida, ta yi magana da mijinta cewa za ta je jihar Katsina, sai kuma ta malkwaɗe ta je jihar Kano, wanda hakan ma ƙarya ne da cin amana da kuma saɓa alƙawarin mijinta da ta yi. To Sa'adatu dai bayan ta shiga hannun jami'ai ta yi ƙarin bayani tiryan-tiryan akan yadda aka yi ta sace kanta ta kuma yi garkuwa da kanta.
Ya sunanki?
Sa'adatu.
Sa'adatuwa?
Muktar.
Daga wani gari?
Katsina.
A ina kike da aure?
Kaduna.
Me ya baro ki daga gidan mijinki? Kwananki nawa rabonki da gidan mijinki?
10.
Kina ina?
Ina Kano.
Nan Kano? Wace unguwa?
Fishama.
Gidan wa?
Gidan su Salma.
Wace ce Salma?
Ƙawata ce.
A ina kika santa?
Katsina.
Ita 'yar Katsina ce ko 'yar Kano?
'Yar Kano ce.
A gidanta kika kwana nawa?
Sati ɗaya.
Daga nan kuma fa?
Mun dawo Ɗanbare.
Kika kwana 2 a Ɗanbare, a ina a Ɗanbaren?
Layin Wafa.
Wane guri a layin Wafan? Ya sunan gurin da kuke?
Nurain.
Menene Nurain?
Hotel.
Bayan nan kuma fa?
Sabon Gari.
Wane guri a Sabon Gari?
Bama Road.
Kafin wannan lokacin ba haka labarin ki yake ba. Akwai wani hoto da kika tura ko kuma wani saƙo da kika tura cewar an kama ki, kidnappers sun kama ki. Haka ne?
Eh.
Me yasa kika ce kidnappers sun kama ki?
Kawai na faɗa ne, amma ba gaskiya ba ne ba.
Ba gaskiya kika faɗa ba. Nawa kika nema a bayar?
Miliyan 30, amma ba kuɗin za a bada ba ai.
Miliyan 30 aka nema a bayar? Wa ake son ya bada kuɗin?
Shi mijina.
Mijinki ake son ya bada naira miliyan 30?
Eh.
To su waɗannan mutanen da aka shirya da su, a ina aka same su?
Katsina.
'Yan Katsina ne duka?
Eh.
Yanzu kin yadda ƙarya kike yi kenan?
Eh, haka ne. Da wasa ne.
Kin kyauta abin da kika yi?
A'a.
Yanzu gashi jami'an tsaro suna neman ki daga jihar Kano daga kuma jihar Katsina. Me za ki ce?
Na yi haƙuri, ba da gaske nake ba wallahi. Kawai na yi haka ne saboda in ɗauke hankalinsu.
Yanzu nan a wace hukuma kike?
Hisba.
Hisba Kano?